أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب السم، باب guba. Sammu shine zuba guba a cikin abinci a ba mutum ya ci. Kaga abin da Allah ya kaddara shi ne yake tabbata. Wancan sati mun yi bayanin cewa an yi wa Annabi sallama sihiri, ya taɓa shi amma bai tasiri ba, ko? To nan ma za mu ji cewa Annabi sallama an ba shi guba ya ci, ya taɓa shi amma bai tasiri ba. Hadisi na 1413 cikin Lu'lu'u wal Marjan. Hadis Anas bin Malik radiyallahu anhu anna yahudiyata, wata bayahudiya sunanta Zainab bintil Haris, ‘yar uwar Marhabu ce. Marhabu wani hatsabibin Bayahudi ne a lokacin. Ali bin Abi Talib ne ya kashe shi. Marhabu, duk Yahudawa suna ji da shi a wajen yaƙi, amma da ya fito ya yi mubaraza cewa zai fito, sai Ali bin Abi Talib ya fita radiyallahu anhu, shi ya kashe shi. To ita wannan ɗin Zainab ce, ‘yar uwarsa ce, wasu kuma suna cewa ‘yar ɗan uwansa ce, ba Yahudiya ce. A tatin Nabi sallama bishatin masmuma, ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama naman akuyar da aka sa wa guba. Wato sai suka tambaya, da yake su Yahudawa da ma abin da suke iya kenan shine gadr, kamar yadda gashi suna ta shirya kashe-kashen wasu shugabanni na Falastinawa da wasu sashen duniya. To sai suka tambaya mai annabi ya fi so, sai aka ce musu ai ya fi son ya ci naman kafar gaba ta akuya. Ya ci naman kafar gaba ta akuya, ya fi so ya ci naman kafar gaba, ya fi tsafta, ya fi kyau na akuya. To sai suka iyo sammu a wannan naman, sun san cewa inda aka kawo annabi zai ci. Aka zuba mata guba, aka kawo, ana kawowa fa'akala, ya ajiye ta a gabansa, sahabbai suka yanyame ta, ita wannan guba ɗin. A riwayoyin da Abu Dawuda ya zo da su, fa'akala min sai annabi ya gutsura ya ci, sahabbai ma suka sa hannu za su gutsura. To ɗaya daga cikin sahabbai, Bishiru bin Barra, shi har ya kai bakinsa ya tauna ya haɗe. Shi kuma Annabi sallama ya sa a bakinsa ina taunawa sai ya tofar.
Wata riwayar a ce mala'ika Jibrilu shi ne ya gaya masa cewa naman nan fa akwai guba, karkaci, sai ya tofar. Wata riwaya ta Abu Dawud, naman ne ya gaya masa cewa akwai guba fa a ciki. Faji abiha, aka je aka zo da matar. Sai annabi ya ce a cikin abincin nan akwai guba. Sai ta ce wa ya gaya ma? Sai ce nama ne, ɗaga naman ya ce wannan naman shi ya gaya min cewa akwai guba a cikinsa. Ya ce ke ko me yasa kika yi haka? Ta ce so muke mu kashe ka. Idan kai annabi ne mun san ba zai makon ba, amma in ba annabi kai ne ba, in ba annabi ba ne kai, to mun huta da kai. Suka ci sabai suka ce a kashe ta. Sai annabi ya ce a ala na qatulaha, mu kashe ta? Qala la. Ya ce a ba za a kashe ta ba. An sallame ta, ta tafi kenan. Shi da annabi baya ɗaukar fansa akan abin da kai masa, shi baya ramuwa. In kai mar to in dai shi kai wato yafe ma zai. Laka tun da aka yi masa to ya yafe. To ta juya baya ta tafi kenan. Shi wannan Bishir bin Barra ibn Ma'rur, ɗan gidan Barra ibn Ma'rur ne, sai ya mutu. Yana mutuwa ku sai annabi ya ce a dawo da ita. Sai ya danka ta a hannun waliyan Bishir bin Barra ɗin, suka je suka kashe ta. Da haka ruwayoyi da dama kan malamai sun yi tattauna akan hadisin nan game da shin ya kashe ta ko bai kashe ta ba. Don haka Tirmidhi ai Ƙurɗabi a cikin littafinsa Sharhin Muslim sai ya haɗa hadisan, ya ce da farko annabi ya ƙyale ta, amma da wannan ya mutu sai aka yi kisasi kuma sai aka kira ta aka kashe ta. To annabi sallama ya tauna guban amma bai haɗe ba, ya tofar. Da haka guba ɗin ya taɓa masa wannan, akwai wani nama da yake tsakiyar maƙogwaro a can a ƙarshen baki, farkon maƙogwaro ko ba wani ɗan nama ɗan siriri a gurin, ita ce ganda ko? To kuma wannan na saman fa? To wannan gandar can, to naman ya ɗan taɓa wannan, ta ɗan naman ya gubar ya ɗan taɓa ta. Da haka wannan tana ɗan bijirowa Annabi sallama, sai in abin ya tashi yana ɗan tashi haka. Hisa a lokacin da Annabi sallama zai bar duniya sai yake cewa ban daina jin tasowar wannan gubar da na ci a Khaibara ba. To amma lokacin da za mu rabu da ita yayi, shi lokacin da zai daina ji yayi. Shi ne Anas ya ce fama ziltu a arifuha, ya ce ban gushe ba ina ganin wannan abin da annabi ya ce fila hawati rasulullah sallama, a gandar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana gurin ya ɗan ɗaɗe kenan, amma dai annabi sallallahu bai haɗiye ba. Da haka naman ya gaya ma cewa akwai guba, kamar yadda ruwayar Abu Dawud ta zo da shi. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Hiba Babu qubulul hadiyyati min al mushrikin. Wannan hadisin fa fiqhu ne da hidewa. Fiqhun da yake hadisin nan, waye zai gano mana guda ɗaya fiqhun cikin wannan hadisi? Faɗa mana fiqhun guda ɗaya wadda za ka yi istinbati da wannan hadisin akan wata mas'ala magani. Malamai sun yi fito da hukunce-hukunce da yawa a cikinsa. Wannan hadisi akwai hukunce-hukunce da yawa
A game da hadisi.
A game da hadisin.
To ce hukuncin da yake tunani a cikin guda ɗaya. Na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi.
Eh, to wannan ma haka ne.
Da ya san
Bai san da ba zai ci ba. Wannan gaskiya ne.
Sannan
Sai Allah ya sanar da shi.
Sannan malam, ka ganin hukuncin kisa, idan ka kashe kai ma a
Yawa, in ka kashe a kashe ka, ai duk wannan ya fito fili. In ka kashe a kashe ka, amma kuma ko abin da bai fito fili ba, istinbadi ne za ka ciro shi. Yanzu ka ka kalli hadisin sai ka ga cewa Bayahudiya ta ɗauko nama ta ba wa Annabi, to wa yanka mata? Kaga ya halatta a ci yankan Yahudawa?
Ya halatta.
Eh.
Ya halatta. Ne Kirista ne.
Eh, Kirista za a iya cin naman da ya yanka kenan ko? Ma'ana in ya dafo ma nama za ka ci? Ga shi dai Yahudawa sun dafo, kuma bai zama lalle a ce wani musulmi suka kira yanka musu ba, ko ba ka ba ne ba? Sun dafo nama, sun soyo nama, sun gaso shi, sun kawo Annabi sallama, an ajiye mar, yayi bismillah ya ci. To kenan idan har ba Yahude ko Kirista ya kawo ma nama, wannan naman da ya kawo maka ɗin ya halatta a shari'a, za ka ci?
Za ka ci.
Eh, amma in alade ne ya kama ko kuma kana kwanto, sai ka bari. Ko kwanton da kake yi ne, shin wannan naman na tinkiyar da ya kawo maka, shin tukunya ɗaya aka haɗa shi da naman kare, aka tsamo ma na tinkiyar aka kama, ko daban-daban aka dafa, ko ludayin da aka yi amfani da shi wajen gauraya naman kare shi aka gauraya naman, kaga abin ya zama shubha kenan ko? Amma in soya shi aka yi ko gasa shi aka yi, aka gaso shi aka kawo shi, kasan cewa ai gahi dama kowanne daban-daban ake gasa shi, to za ka yi bismillah ka ci. Amma yanzu misali aka ce a mutum ne kuke tare da shi, ya zo aka yanka ma jaki da rago aka higa da shi, kuma ya fito ma da nama, ya ce wannan naman tinkiya ne, kaga shi ba za ta sai ka kokonto zai ga ciki ko? Shin haɗawa aka yi, tunda ahi baya tsantsanin namansa ko? Haɗawa aka yi aka dafa koko daban-daban aka dafa? To idan kuma ya baka nama a Kirsimati fa, za ka ci? In ya baka naman Kirsimeti.
Ana ci, akwai mutane sai wasu kuma suna kyamatar abin su ci.
E, me yasa mutum ba zai ci ba?
Bai halatta ba saboda
A dalilin.
Dalilin?
Dalilin da ya sa aka yanka.
Dalilin da yasa aka yanka? To idan mutum ya baka, ya yi maulidi ya baka nama, za ka ci? Duk ɗaya ne ko dubi ne? Eh? Biyu.
A kawai lissafin guda biyu ne za ka yi.
A'a, wancan shi ba murnar haihuwar Annabi Isa ba ka yi? Wannan ba murnar haihuwar Annabi sallallahu ba? Duk ba ɗaya ba ne? Dalilin ba ɗaya ba ne?
Dalili ɗaya ne a dalili.
To ai dalilin ɗaya ne.
In har ya halatta a ci naman da aka yanka a murnar haihuwar Annabi Isa, to ya halatta a ci naman da aka yanka a murnar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba ne ba? In bai halatta a ci naman da aka yanka a murnar haihuwar Annabi Isa ba, to a maulidi ma bai halatta ba. An bayyanta ko?
Yanzu kenan malam ya halatta kenan?
A wanne ka halatta? Wanne ka halatta kai? To.
Su ka ba ainihin su sukan yanka ba wa aniyan shi annabi ba, shi Annabi Isa. Sukan yanka a niyan sun yanka ma ubangijinsu ne. Shi kuma wani haka akan yanka don Allah ne, sai dai kawai don aikin da ake da shi shine ya kauce.
Eh, a su sun yanka ne saboda ai baka tabba kun yi magana da su sun gaya ma haka? Ko kai ne ka tsara?
Su ma da murna dai. A'a, amma akwai malaman da ma suke cewa akwai da ka iya ci, saboda akwai hadisin da akwai isan da aka kawo ma Sayyidina Ali kayan bukukuwan Yahudawa kuma ya ci, sai kamar za ka iya ci.
Eh, ai ya masu abin da muke so shine ka ce mana ka halatta mana za ka iya cin wancan ɗin, to kaga wannan ma zai ci. Ko ba ka ba ne ba?
Shi ne amfani kawai dai yankan.
Yanzu ka halatta mana wancan, to wannan ma halal ne ko?
Shi ne kawai amfani abin yankan Kirista. Kiristan dai kawai an yanka za a iya ci.
Eh, to yanzu kaga kwanakin baya da na ce da shi ai komai da ka sani ai niyya ce. Ko ba ka ba ne ba? Niyyar abu ai ita ce take. Shi ma yanzu a maulidi in ka yanka da nufin ka zubar da jini ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kaga wannan abun bai halarta ba. Ka zubar da jinin saboda shi bai halarta ba. Ko ba haka ba ne ba? Domin shi ana yanka ne da yankan da komai ana yin sa ne saboda Allah. Kuma ba a yin yanka dan wani abu na ibada sai abin da shari'a ta ware ta ce a yi yankan domin sa. Ko? Kaga ba a kwantar da dabba a yanka ta da sunan addini sai dai in wannan yankan layya ce ko suna. Haka ne ko? Wannan layyar, wannan zub da jinin. Sai kuma walima misali, kaga tunda ya halatta, Annabi sallallahu alaihi akwai nassin da ya ce mutum ya walima ko da akuya ne. To kaga duk abin da aka ce a zubar da jini, shari'a ta yarda a zubar da jini da sunan wannan abin saboda zuwan wannan abin kai ba da sunansa ba. To kaga ya halatta a yanka layya, a yi hadaya, a yi suna ko? Dole shari'a ta yarda da shi. To amma abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, to ba za a yankan a kwatankwacin addini a ce addini ake wa hidima ba.
Amma abin bai zuwa aya bai zuwa hadisi.
Yau babu wannan, babu wannan. Saboda duk mutumin da aka ce watan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama, ai dole ne ka ji daɗi cewa Allah Maɗaukakin sarki a wannan watan ya kawo mana wannan hasken ko? Ba ko ba ka ba ne ba? To amma kar abin ya zama biki. Kar abin ya zama biki. Kaga ko da misali irin a zo a ce bikin suna ko biki a tara mutane a gwangwaje ɗin nan ko? Kaga ko mai muktasar alawwali kaga ai ya ce ba za a yi taron sunan ba. Bai halatta a tara ba, sai dai za a iya in an yankan a yanka a gasa naman a kakkai wa mutane gidajensu ci a gidajensu, amma ba za a yi taron ba. Kaga mai muktasar ai wani littafi ne wanda yake tsohon karatu ne a ƙasar Hausa. Amma in ka duba muktasar alawali a babun dahaya, babun layya, ƙarshen babun shine mai, a ƙarshen babun shine mai muktasar ya ba da wannan fatawar. Ya ce ba za a tara mutane ba a yi taro na suna, sai dai a yanka dabbar kuma a raba naman kowa a kai mar gidajensa su ci a can.
Yanzu ko nama mata ake cewa na mai suna ne.
Eh, haka.
Za ka yi ba za ka ɗau alhaki.
Wai idan wai mutum ne fa za ka je ka kasuwa ka siyo naman, ka siyo rago, ka zo ka kwantar da shi, kai bismillah ka yanka, kuma ya ce in ka taɓa mata za ka biya ta a lahira. Kai fa ka siyo kayanka ba. To al'ada ce ko?
Al'ada ce.
Eh, yanzu wannan mu a nan yanzu wannan ragon da za ka yanka na suna ɗin, kowanne duk abin da ka sani na jikinsa da mehi ko?
Eh, haka ne, ana yi.
Wannan karfata da mai ita wace ce?
Akwai jemage na wanzamai.
Duk abin da ka sani akwai mai babu.
Ni saboda ya zama al'ada ce.
Ya zama al'ada.
Da ya kace ya ce fatar ita kuma mai ɗaukar ruwan da yake kawo za a biya.
Yawwa, eh, duk dai. Akwai jakar malami ma.
Akwai jakar ma.
Da jakar malamin da kuma na sarbuwa da na wanzami da na dangin uwa da hi namijin shi ma ya an ware masa.
Kuma an cinye kan ba za a fasa ƙwallon ba.
Eh, ba za a fasa kwakwalwar ba.
Sai ake fasa ita wannan
Eh, da ka ga mu da can sai ka daɗe kana ganin kwakwalwar kan, sai yaro ma ya taso ya ga kwakwalwar ragon sunansa ba a fasa ta ba. Eh, amma yanzu kaga duk wannan abun an daina shi. Babu istihbab ruqyatil marid, babun an so abin da aka so na yi wa mara lafiya ruqya. Hadisi Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ay kana idza ata maridan, idan aka zo ko ya je gurin mara lafiya ko aka zo da mara lafiya ko ya je gurin mara lafiya duba shi, au utiya bihi ko aka zo da shi, ko ya je gurin mara lafiyar ko aka zo da mara lafiyar, qala adhhibil ba'sa rabban nasi. Rabban nasi ko ashfi wa anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqman. Ci wannan ita ce ruqiyar da Annabi sallallahu alaihi yake. To ta zo da lafazi da dama. A wata riwayar a ce muzhibul ba'as rabban nas, mai tafiyar da jinya, mai tafiyar da tsanani shine ubangijin mutane. Shi yake kawar musu da damuwa, shi yake kawar musu da tsanani, shi yake kawar musu da jinya. To ubangijin mutane ne mai wannan aiki. To da haka ya Ubangiji ka yaye masa, wa anta shafi, kai ne mai yayewa. La shifa'a illa shifa'uka, babu wata ba wata waraka in ba taka ba, kai ne mai warkarwa. Shifa'an la yughadiru saqman, warkewar da ba za ta bar jinya ko kaɗan ba, ma'ana ka ba shi lafiya duf ba tare da an bar sauran jinya ba. To wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan an zo da mara lafiya. Azhibil ba'sa rabban nas ishfi wa anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqman. Eh, haka mutum zai dinga yi.
Amma akwai wata kuma wadda za ka yi ta zo da Allahumma rabban nas ko?
Eh, ai shi ne ce akwai da zaka ji ta ce Allahumma rabbin nas ko muzhibul ba'si, sai ta zo ba azhib ba, muzhib ko. Muslim ya rawaito su da dama a cikin littafinsa, abin nan ɗin riwayoyin da suka zo akan haka. To in ka zo ka gurin mara lafiya ka je dubiya, abin da za ka gaya mar kenan, ka kama hannunsa ka yi masa wannan addu'a, ka riƙe hannunsa ka yi masa wannan addu'a. In ba za ka yi mar ba, ka iya mar da Hausa, Allah ka ba shi lafiya ko.
Babu ruqyatul marid bil mu'awwizat wan nafth. Babu yi wa mara lafiya ruqya da falaki da nasi. A ce falaki da nasi ai yafi ko ƙula'uzai yafi?
Aka ce kula uzai har da ikhlasi ko? Har da ikhlas.
Eh, har da ikhlasi. Eh, to in aka ce falaki da nasi kaga su kaɗai kenan ko? To ya halatta a ce ƙula'uzai? To Hausa kai ko Larabci kai?
Hausa kai. Kula uzai ke kace kula uzai.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza ishtaka, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya, yana da yawan zazzaɓi, yaqra'u ala nafsihi, sai ya karanta wa kansa, itofa a hannunsa, bil mu'awwizati, surorin da suke na neman kariya ke na neman tsari, falaki da nasi. Wayan fufu, sai i hura, sai i tofa a jikinsa. Haka yake yi. Ya karanta falaki da nasi ya tofa, sai ya shafe jikinsa. In ya karanta falaki da nasi ya haka. Da haka shi magani fa tasirinsa shine yarda da sakankancewa ko? Amma in baka yarda ka sakankancewa zai tasiri ba. Sai ka ga mutum ya je gurin masu maganin, ya je asibiti bai samu lafiya ba, amma sai ya je gurin mai maganin gargajiya sai a bashi maganin sai ya samu lafiya, saboda ya yarda da shi. Amma ya je asibiti bai yarda da shi ba. Ya ce falamma shtadda waj'uhu, lokacin da jinya ta yi tsanani, ranar Alhamis kenan ko ranar Juma'a, a ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, a lokacin jinyar ta Annabi sallallahu ta fi tsanani, tunda a lokacin ya kasa zuwa masallaci. Ranar Alhamis da daddare bai fito sallar isha ba, amma ya yi sallar magriba, amma kuma a sallar isha bai samu damar fitowa ba. To daga wannan lokacin jinyar ta yi tsanani. Ta ce lokacin da abin ya tsanani, kuntu aqra'u alaihi wa amsahu bi yadi wa amsahu bi yadi. Ta ce sai ta karanta falaki da nasu sai ta tofa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sai ta shafe ma jikinsa da wannan da shi. Ta ce raja'a barakatiha, saboda saran albarkar wannan hannun. Ai hannun Annabi ya fi nata albarka ko? To da ta tofa a hannunta ta shafe ma jikinsa, kwara ta tofa a hannunsa ta shafe jikin nasa. Ya fi albarka. Babu ne ce wani babi, istihbabi ruqya min al'aini wan namla wal humma wan nadra. Yace babun an so mutum yi ai masa ruqiya akan wayannan abubuwan da suna da barazana a jikin ɗan adam. Hadisi Aisha an Aswad bin Yazid annahu qala sa'altu Aisha an ruqya min al-humma. Na tambaye ta shin za mutum za a iya matofi idan yana zazzaɓi? Faƙalat rakasa Nabi sallallahu alaihi ruqya min kulli dhi huma. Annabi sallallahu alaihi ya sassauci, za a yi wa duk wanda ba yake zazzaɓi za a yi matofi, a yi masa addu'a, a yi masa tawaida kenan. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab ad-dib. Hadisi Aisha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu lil marid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa mara lafiya, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina.
Kaga wannan hadisin ma muttafaqun alaihi shine ya zo a haka. Amma wancan wanda Muslim ya rawaito, kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dan tofa yawo a hannunsa. In ya tofa yawo a hannunsa, sai isanya, sai dangwala hannun nasa a ƙar. Kaga da yawo da ƙasa kenan ko? Sai kuma ya taɓa jikin gurin da mutum baya yake jin ba daɗi ɗin, sai ya ɗan taɓa. Kaga yawunsa ya dandalo ƙasa kuma ya taɓa jikin mara lafiya ɗin. To sai ya ce bismillahi, da sunan Allah, turbatu ardina, ce wannan shine rairayin ƙasarmu. Shine ka ce turbatu, ai daidai yake ka ce hazihi turbatu ardina kenan ko? Wannan ita ce ƙasarmu. Biriqati ba'dina, da yawun wasunmu. Yushfa saqimuna, a warkar da mara lafiyarmu. Bi izinin rabbina, da izinin Ubangijinmu. To Annabi sallallahu alaihi yakan yi haka. Za ka ga lafazin ya sha bamban da wani lafazin. Da lafazin zai ce turbatu ardina biriqati ba'dina liyushfa biha saqimuna bi izni rabbina. Ya zo a ruwayoyin Muslim da yawa da ya kawo. Shi ma wannan addu'a ce, ta waida ce. Hadisi Aisha radiyallahu anha anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu lil marid, na maimaita shi kenan ko? Qalat amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw amara an yustarqa min al aini. Yayi umarni da ayi tofi idan mutum ya gamu da baki. Hadisu Ummu Salama radiyallahu anha anna nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a fi baitiha jariya, ya ga wata mace a gidansa, yarinya ce, baiwa ce. Baiwa ce, sai ya ganta fata jikinta duk ta canza, shine wa wajaha sa'afatun, haka fuskarta tana tabbar tabbare, ta yi baki-baki, tana nema ta dafe, fuskarta tana nema ta dafe. Faƙala sai ce istarqu laha, ku yi mata tofi, ku yi mata addu'a. Ya ce fa inna bihan nazara, domin akwai nazara a jikinta, mana baki, wani ya kafa mata idanu ya mata baki, na haka ai mata magani. Shi ne ya ce fa inna bihan nazara. To sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya mamula da wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.